A jaruman Kannywood sun koka kan hana su wato 200,000 da aka ba su kyauta yayin ziyarar zauren majalisar wato tarayya. An bayyana wasu daga cikin wato fitattun jaruman masana'antar wato Kannywood sun karɓi kuɗaɗe yayin da wata ziyara da suka kai wato zauren majalisar tarayyar Najeriya domin nuna goyon bayansu ga shugaban ƙasa wato Bola Ahmed Tinubu kan batun wato zarcewarsa a zaɓen shekara ta 2027. Rahotannin sun nuna cewa fitaccen mawaƙi kuma ɗan siyasa Dauda Kahutu Rarara shine jagoranci tawagar zuwa majalisar. Wata majiya da ta zanta da wato Zinariya TV ta ce an raba wa wato mafi yawan mahalartan taron kuɗin har naira 200,000 kowannensu, yayin da wasu daga cikin manyan wato fitattun jaruman su kuma suka karɓi 500,000. Sai dai wata majiyar ta daban ta shaida wa Zinariya cewa an samu ƙorafe-ƙorafe. An samu ƙorafe-ƙorafe ne daga wasu daga cikin mahalarta, inda suka yi zargin cewa an rage musu kuɗaɗe da aka yi musu alƙawari. Majiyar ta ƙara da cewa wasu daga cikinsu sun yi barazanar fito da sunayen waɗanda suke zargi sun danne musu haƙƙinsu idan har ba a biya su ba, abin da suka gani da cewa a halin yanzu babu wata sanarwa dai da hukumance daga masu shirya wato ziyarar nan ko kuma daga waɗanda aka ambato a rahoton dangane da waɗanda zarge-zarge. Haka kuma ba a samu wata hujja mai zaman kanta da ta tabbatar da adadin lalle kuɗin da ake cewa an raba ba. A gefe guda ɗaya kuma, wasu 'yan Najeriya na ci gaba da bayyana ra'ayoyinsu game da ziyarar, inda wasu ke nuna damuwa kan matsalolin tsaro da ke wato addabar yankin Arewa. Wasu masu sharhi na ganin cewa ya kamata a fi mayar da hankali kan magance matsalolin tsaro da tattalin arziki, yayin da wasu kuma ke kare wato matakin a matsayin wani ɓangare na harkokin siyasa da kuma 'yanci na ƙasa na nuna goyon baya ga ɗan takarar da suke so. Lallai a wannan lokacin jaruman Kannywood sun sha tofin alatsi ne, inda muka ga yanzu mutane da yawa ana musu tofin alatsi ne irin wannan sadaukar da wa suka yi, suna nunawa ai ba wani abu ba ne ba, su ra'ayinsu ne. Wasu kuma suke cewa ai yanzu ba zancen ra'ayi ake ba, zancen makoma ake yi. To kuma dai menene, Allah ya sa mu dace, amin summa amin.